Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Za ki ce shi ya kashe lantana.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ikon Allah kenan. Malam Bukar, ka san wani abin da yake min daɗi?
Eh.
Wato da Allah ya bani ikon aurar da yarinya. Haka rayuwa yake. Za ga an aiki mutum tun baya da wayo kai aure ka aiko yau gashi Allah ya nuna min auren yarinyar nan. Kaga sai in gode wa Allah.
Wato ka san abin da na tuna? Lokacin da ka tashi auren yarinyar nan, auren ka na fari. Ka duba irin badakala da muka shiga, irin baƙar wahala da muka yi kafin auren ka.
Malam Bukar kenan.
Amma da yake abin na Allah ne, kamar an yi ruwa an ɗauki.
Gashi kuma
An yi an gama har Allah ya kawo haihuwa, kai ma yanzu ka bayar.
kaga ya gode wa Allah.
A alhamdulillah, ai wannan shine abin godiya.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Kai na gajiya. Ba gajiya.
Wannan ango ai na muke ne?
Eh ai.
A to shi ne angon.
Shi ne.
To Allah ya sanya alheri.
An nasihar da zan maka sani cewa aure fa sai an yi haƙuri. Duk da ba kai haƙuri ba to a ganin da zai yi ba. Magana na biyu da nake so in gaya maka, duk lokacin da ta ma wani abin da ya fi ƙarfinka, to ka zo ka sanar da ni. Ina fatan ka fahimta. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Malam Mura, kana da abin da za ka ɗan ƙara?
To abin da zan faɗa ka riga ka faɗa. Bai wuce in ɗora a kai ba. Don shi aure kamar Yadda za ka yi gini ka samu tubali mai ƙarfi, bature sun ce German floor. To kaga idan kai wannan duk ginin da ka ɗora za ka gan shi kankwe, ko ba haka ba? To sai haƙuri, kai ka yi haƙuri da ita, ka ji ko? Haƙurin nan da manya suke faɗa wallahi shi ne abin riƙewa a aure. Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri.
Mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To madalla, madalla.
Ai yaro nan hankali.
Allah sarki. Shi na tsakiyan ba ɗan gidan malam na bayi ba ne?
Awo, na bayi, eh shi ne.
Yaro ya girma.
Ya girma. Wallahi. Ka kuma sai bai gajarta kuma ba.
Kuma mun ya sa mata. Gaskiya. Da take kyawa a nutsa take, Allah ya ba mu ma irin nasa.
Amin ya rabbil alamin. Wato tana da hankali, tana kuma da haƙuri. Ƙwarai da gaske.
Kuma Allah ya mata kunya. Fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya rabbil alamin. Abinda muke addu'a kenan. Mu ma idan muka yi aure, Ubangiji Allah ya ba mu irin su masu haƙuri da hankali da kuma kunya.
Allah sama danshin sa.
Dalilin da na sa ku zo tare, domin in muku nasiha, domin aure ko ibada ce, domin Zara'u na san kina da haƙuri, kamar yadda kika sani ni uwar mijinki ne, duk abin da ya miki, ki zo ki same ni.
Ke Zara'u, waki dan Allah yanzu ko kunya ba kya ji a ce sai yanzu ki tashi zaki sallah asuba? Wannan koyarwar addini ce?
To idan kai zan maka ka karɓa, ko kuma idan na yi ka hana a karɓa.
Oh, ƙawata, ai gara da kika zo. Oh, ashe haka auren ƴa mace yake da wuya haka?
Ke ki bari auren ƴa mace ai ba mai wahala kamar auren ƴa mace. Amma sai kuma ku yi ƙoƙari aure ɗauki. Ai kayan da kika tara a Zara a ƙauyen nan, wallahi tallahi ba isa za a samu kayan nan ba.
Ai ke baki sani ba ne, ni tun lokacin da na haife ta na fara ajiye mata kayan aurenta. Iyayenmu ne suka koya mana wannan dabaran. Shi yasa muka mun taso mun ga iyayenmu suna yin haka, mu ma haka suka mana, shi yasa.
Gaskiya kin ƙoƙari, duk ƙauyen mu nan ba maganin da ake sayan kayan yarki. Yanzu miki
Ikon Allah, ai na ji daɗi wallahi. Ai gara da kika kawo min wannan babban albishir ɗin.
Allah ya taimaka.
Amin. Yawwa.
Zara'u.
Sannun ka da
Yawo sannu. Subhanallah. Zara'u. Zara'u.
Kai, ye.
Allah ka nike so ki.
Na me kuma?
Wannan wani irin yaji kika zuba a abincin nan?
Yaji? Ka ai kai dai wallahi ka cika feleke. Me yasa kake min irin wannan ne? Irin wannan ai sai makota su ji su zata na zuba ma wani mummunan abu ne ko poison. Ni gaskiya ka daina min irin wannan, ba na so wallahi.
Zara'u. Subhanallah. Kai. Kai. Wai ya zubo. Ai abun ba a cewa komai wallahi. Rayuwar nan sai a hankali.
Rayuwa sai da hankali mamma, akwai jarabawa da Allah yake wa mutum kala kala.
Wallahi.
Sai dai Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Mama, abincin namu ne fa sai a hankali. Ka san ba zai yi kamar irin na amarya ba.
Abin naki ma zolaya ne?
To yau dai za a ji kanku kenan. Yau abincin ya iko.
Ya yi.
Bari in je in kawo muku ruwa.
Abokina, sai da na yi aure na gane cewa ashe duk rayuwar da mutum yake yi da a baya wahala yake.
Haka ne, aure yana da daɗi, musamman ma an ka samu mace ta gari.
Amma me dalilin faɗan haka?
Eh to, a gaskiya auren nan da na yi, ni fa da na sani nake yanzu.
Ya za ka ce haka? Ba za ka ringa faɗan irin wannan magana. Ai bai kamata ka faɗi wannan magana ba.
To dole in faɗa haka. Saboda kaga yarinyar nan fa na farko ba ta ibada. Ga ta kazama, ba ta iya abinci ba. Sannan duk wani abu da ka sani mata tana wa mijinta, gaba ɗaya yarinyar nan ba ta mun kaman ba mijinta ba ne.
Mamman, ba dan na san ka na san halinka ba. Wannan maganar da ka faɗa min da na ƙaryata ka. To amma ka yi haƙuri. Kuma duk lokacin da ka yi sallah ka ringa gaya wa Ubangiji. Ni ma na ma alƙawari insha Allah in na yi sallah zan ringa roƙon Allah.
Haka ne, Zara kan sai da addu'a, amma in ba addu'a ina, ai Zara ba ta yi ba gaskiya. Wallahi Zara sai da addu'a.
Yarinyar nan abin yana ban mamaki.
Salamu alaikum. A amarya, shara kike ne? Haba amarya, ina ta magana kina ji na? Zara'u. Haba Zara'u, ko dan murmushin soyayya ma ba za ki mun ba.
To ni ina ruwana dan ka da sai ka wani gaya min ka dawo? Kai shige wanka mana in ka dawo, ko kuma an gaya ma da dawanka da rashin dawanka ne ya dame ni ne.
To amma me na zafi a maganar da na faɗa, Zara'u?
Kaga dan Allah ka damun ka sarara min mana ka shiga na ji.
Bari ki jin gaya miki wani abu ɗaya. Kina yawan min abu ina barin ki. Wallahi tallahi ki shiga taitai ki. Inda kina cin darajar igiya auren da take tsakanina da ke ne, amma wallahi tuntuni da na yi fata-fata da ke. Wannan wani irin wannan shine san?
To kai mana.
Wannan irin zama ne haka?
Au kai dama har wani soyayya muka idan kai.
Ke? Ba ki da hankali ne?
Ba mu da shi ne. Wai Allah umma ya kashe ni, wai Allah ya kashe ni. Wai kai na.
Lallai rashin mutuncin da zai fi miki kenan, abin ya wuce duka, ya wuce fatar baki sai har ya kai ga duka. Jigoshinki ma ya kumbura, katako ya buga miki ne ko me ya miki? Wa alaikum salam.
Zara'u, ya na ga Zara'u a gida da rana ana.
Wallahi mai gida, irin auren ƙuruciyan da nake gaya maka kenan, gashi nan. Ya mata duka ko me ya buga mata a goshin, ga goshinta ya kumbura.
Mamman nan?
Eh, gashi nan goshinta a kumbura, katako ne ya buga mata ko meye ne ma oho ba mu sani.
Yanzu abin da Mamman zai mun kenan, sakamakon da zai mun kenan, duk irin mutuncin da muke da iyayensa, in ɗau ƴata in bashi yanzu a ce wannan abin zai zo ya mun kenan.
A to ga ta nan dai mai gida.
Shikenan, ki bar kuka, zauna, zauna, za su zo su same ki.
Oh, ni wannan abun mamaki. An ba su yan ne don su kashe ta ne? Kalli irin dukan da ya ma yarinyar nan har ya fasa mata goshi. Katako ya buga mata ne ko ƙarfe ne ni ban sani ba.
Yarinya ne hankali, magana bakin ta ma da ƙyar take yi. Amma zuwa kawo mata wannan barna.
Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri domin Allah. Zan ɗau mataki, haka ba zai ƙara faruwa ba. Ku yi haƙuri dan Allah. Ka haifi mutum ne baka haifi halinsa ba, albasa ba ta halin ruwa ba.
Ni ba abin da zan Ba abin da zan iya yankewa sai abin da mahaifinta ya yanke. Gaskiya ba za a cuci yarinya ba, a cire mata ido. Ido ma ya niyan cire mata ni dai ko?
Ku yi haƙuri ni dai, haƙuri zan ba ku. Ku yi haƙuri.
Dole. To, sai an jima.
Sai an jima bayan Allah, ku gaida gida, Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Kyau ka ba ɗan adam haƙƙinsa. Ƙwarai da gaske. Saboda mai Alƙur'ani ya ce wa laqad karramna.
Amin wa alaikum salam. A'a, Malam Hadi.
Malam Hadi.
A bismillah, zauna, bismillah, bismillah.
Zauna zauna.
Zauna mana.
Ina yini, na gajiya, an yi lafiya?
Lafiya na gajiya. Lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya iyali.
Yawa, ya gida?
Lafiya.
Ya jama'a?
Lafiya.
Ya aikin gona kuma?
Alhamdulillah.
Sannan ku dai. Yawa, sannu.
Eh.
Malam Dauda, na san za ka ji ɗan mamaki zuwa na yau.
Haka ne.
Ba wani abu ba ne illa magana tsakanin ƙanina da mai ɗakin shi.
Haka.
To, ka san yaranmu na yanzu ba su da haƙuri. Wani lokaci sai su aiwatar da wani abu ba tare da sun yi shawara da na gaba ba. To, wannan abu da ya faru dai ba zan iya cewa komai ba dai, sai dai in ce ai haƙuri.
Hadi, na ji daɗi da ka zo, ba zan tsawaita dogon bincike ba.
Haka.
Amma nasiha da nake so in gaya maka, ka gaya wa ɗan uwanka ya daɗa haƙuri.
Eh, gaskiya ne.
Kamar nasiha. Shi dama haƙurin nan fa shine zaman auren.
Na'am.
Kuma Malam Bukar, na ji daɗi da Allah ya sa kana nan Hadi ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiyar lamari kenan. Malam Hadi, to akan wannan ai da ba su rabo ka da harkokinka ba ma da wannan abu zai
Ka san irin wannan abu idan manyan ba su sa baki ba sai a yi wanda ya fi wannan.
Eh, gaskiya ne.
Dalilin da ya sa na zo kenan saboda madadin shi in ba wa shi Malam Dauda Yawwa.
To ba damuwa Malam Hadi. Yanzu ka tashi ka koma kan harkokinka, in Allah ya so ya yarda muna idar da isha'i za mu je mu samu mahaifiyarta, komai zai lafa, za a maido mishi matar shi.
Ba komai, ka koma gida kawai. Ba komai.
Koma gida. Na gode. Allah bar zumunci.
Madalla, Malam.
To zan koma. Madalla. Na gode. Lafiya, lafiya, an tashi lafiya?
Lafiya, na ji an ce kana sallama ne.
Eh, Mamman, abin da ya kawo ni shine duk abin da mace za ta yi maka, duk abin da mace za ta yi maka kai haƙuri, ka daure ka cije. Idan ka ga abin ya ci tura, to ka tashi ka fita ka bar mata gidan. Ya fi alheri, kuma kada ka dawo cikin gidan nan sai ka ji hankalinka ya kwanta, zuciyarka ta huce.
Ai wallahi yarinyar.
A'a, ka ga dakata. Na gaya maka ka daure kawai ka yi haƙuri. Yin haƙurin nan shine mafita.
Kenan ba komai, zan dinga haƙuri.
To, haka nake so. To, alhamdulillah ya yi kyau haka.
Daman zan je yin itace ne aka ce kana sallama ne.
Eh, ba damuwa.
Bari in je.
To shikenan, ni ma zan koma. To, ni na tafi.
To, a gaida gida.
Wato abin da ya sa na ce ku zo mama, yau da sati ɗaya da na mai da Zara'u gida. Shi ya sa ni kira ku in ji yaya akwai wani damuwa ko babu.
A ba wata damuwa wallahi abba.
So alhamdulillah, na ji daɗin wannan, dama abin da ake so kenan. Har yau dai ba zan gaji da muku nasiha ba, shi fa zaman aure sai ɗaya da haƙuri da ɗaya zaman zai yi. Matuƙar ba wannan haƙurin to zaman ba zai yi ba. Amma tun da ba wani abu, na ji daɗin wannan bayanin da na ji daga wajen ku. Allah ya muku albarka, ku tashi ku koma.
Mun gode. Subhanallah. Abun mamaki, Zara, ba ki ga kuɗi a cikin wandon nan ba? Wallahi jiya ya wale bani wai in ba sani, to gashi kuma gaba ɗaya sama suka yi ƙasa suka yi, wallahi ban sani ba. Suka yi.
Yanzu daga sharin yaji ka koma yi min na sata. To wallahi ba zan yadda ba, wallahi sai na ga ya kada Umma.
Ki yi haƙuri Zara'u, ba shari na miki. Zara'u, me ya haka dan Allah?
Ni za ka ce ba ban ga kuɗin ka ba.
A'a, ba na ce kin ɗauka ba.
Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Ka zalunce ka ne ina tambayan ka. Wallahi ka mai da hankalinka. Zan ma baki, wallahi zan tsine maka. Na gaya maka.
Ba haka ba ne Umma, abin
Menene ba haka ba? Rufe baki, rufe baki. Mara kunyan banza, mara kunyan. Ishiru, ishiru Zara kuna, ishiru, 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 ishiru. Yaro ba ya da kunya, ba ya da tunani.
Laluwaiya 'yan samari.
Nanaye 'yan mata.
Laluwaiya ɗan samari. Laluwaiya ɗan samari.
Shari mace ta gari mai kyau mai nazari, na shigo gari dan na daga tutar 'yan mata.
Core lale laluwaye 'yan samari, aiye laye laluwaye 'yan samari. Na goda Allah sarki jallalla, yaya matsala shi ya sa muka kulla. Madalla na dace walla, mai kamala ka zarta dukkanin 'yan gata. Core lale laluwaye 'yan samari, aiye laye laluwaye 'yan samari. Laluwaye 'yan samari,
Na yi 'yan mata.
laluwaye ɗan samari, laluwaye ɗan samari.
Na yi 'yan mata.
Aiye laye laluwaye ɗan samari, na yo dace da masoyi mai haƙuri.
Mai kirki mace ba doki, in kin yi girki kowa zai yabe ki. Addu'arki ki zama mini mai ɗaki, da Allah domin na samu 'yan mata.
Core lale laluwaye 'yan samari, aiye laye laluwaye 'yan samari. Makiyama sun tsere fadama, kai himma dan kar kai rama. Yau na kama saurayi mai gama, zan yi murna in har an tsaron aure. Core lale laluwaye 'yan samari, aiye laye laluwaye 'yan samari.
Iyayenki sun ce kar barki, ga sadaki domin aurenki. Bambarinki dan soyayyarki, in na barki to ranar sai dai makabarta.
Core lale laluwaye 'yan samari, aiye laye laluwaye 'yan samari. Laluwaye 'yan samari,
Na yi 'yan mata.
laluwaye ɗan samari, laluwaye ɗan samari.
Na yi 'yan mata.
Aiye laye laluwaye ɗan samari, na yo dace da masoyi mai haƙuri.
Mamman, tunanin me kake haka? Ba komai Musa. Mamman, duk abin da ya shafe ka, ya shafe ni. Kuma halin da kake ciki duk na sani. Kuma na san kana haƙuri. Amma dan Allah, dan Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri, ka daɗa haƙuri a kan nan. Insha Allah, wata rana sai labari.
Ina abokin naka yake ne yau?
Wallahi can na baro shi a dandali.
Ya na ga kayi shiru ne?
Wallahi tallahi Maryam, ina tunanin halin da abokina yake ciki. Kafin a auren nan, yarinyar nan dai mun san ta da cewa yarinya ce natsatsiya ta gari mai kama kai, ba ta da hayaniya. Magana ma bata cika yi ba.
To amma bayan auren irin abubuwan da Mamman yake gaya min tana mai. In ban da cewa tare muka taso da Mamman abokina ba zai mata ƙarya ba. Wallahi tallahi da abun ba zan yadda ba. To amma da yake na san halinsa kuma na ga halin da yake ciki, in kika gan shi duk yara mai ya lalace baya iya wani katakus. Ko da yaushe in ya zauna sai dai tunani. Shine in na tuna wallahi abin yake damuna.
Zara'u?
Ai baki san wani abu ɗaya ba. A rayuwa za ka ga mutum mai yawan hayaniya. Amma idan ka kusance shi sai ka ga mutum ne mai daɗin zama. Amma mutum da za ka gan shi shiru-shiru wani lokacin ya kunta kama wani abu, wallahi kare ma ba zai ci ba.
Ka san halinmu na mata abun ne sai haƙuri.
Wallahi ko ai abokina kan sai dai a taya shi da addu'a.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Wa alaikum salam.
A'a. Amma alaiki salam. Balkisu.
Ah, san da zuwa. Dama ashe kina hanya. To.
San da zuwa. Lafiya Balkisu, ina gajiya, ya hanya, ya su baba. Gidan lafiya ko?
To taho ki zauna mana.
To, bari mu baki guri da ƴar uwarku ku ɗan tattauna. To ni sai na dawo.
To shikenan sai ka dawo.
Farfesun nan da Allah sa ya ji kin san ina mura.
To ba wani abu. Da su baba. Lafiyar su ƙalau. Kin baro su lafiya? Suna a gaggaishe ku. Kai. Sarki ashe kina hanya, san da zuwa.